Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gabanin balaguransa zuwa ƙasar Ingila domin ganin likita, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci shugabannin tsaron ƙasa da su zaƙulo 'yan ta'adda da masu ɗaukar nauyinsu domin girbewa daidai da abin da suka shuka. Yayin da hadiman gwamna Abdullahi Umar Ganduje a Kano ke cewa firgici ne ya sa masu hamayya da gwamnatin a jihar ke yin suka dangane da ziyarar Bola Ahmed Tinubu a nan Kanan, yanzu haka mabiya jam'iyyar PDP sun jaddada cewar wajibi ne yin mamaki da zuwan Tinubun domin shirinsa a lokacin da kabilarsa ke gasawa 'yan arewa aya a hannu ya gwada a fili ƙiyayyarsa ga kabilar Hausa Fulani. Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni sun jaddada godiya ga Allah da samun wakilcin Honorable Hafiz Ibrahim Kawo a majalisar ƙasa bayan tsawon lokaci suna tura mota amma kuma ta bar su a tasha da mikin hayaki. Duka dai ta cikin wannan shiri na kowane gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne yake muku sallama ta cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Abu ne mawuyaci cire zargin alakanta zuwan Bola Ahmed Tinubu a nan Kano da batun somu-somun yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a kakar zaɓe ta 2023 daga zukatan mutane da dama. Ko da kuwa Tinubun ya zuwa yanzu bai fito ƙarara ya bayyana wa duniya aniyarsa ta neman kujerar ba, domin an yarda cewar batu ne kawai na lokaci, da zarar yayi ba ko shakka zai yi hakan, musamman ganin yadda makusantansa tun suka yi nisa wajen yada manufa. To amma dai a iya cewa maganganu ne guda uku waɗanda aka fi yawan tauka muhawara a kansu dangane da wacce ziyara ta jagaban. Na farko dai shine batun tsamin alaka da ake zargin an samu tsakaninsa da shugaba Buhari tun lokacin zanga-zangar 'yan SARS kenan ta kin jinin SARS a jihar Lagos da kuma rikice-rikicen da suka biyo baya na kashe kabilar Hausa Fulani mazauna yankin Yarbawan da aka yi a sasa ta jihar Oyo, wanda rashin jin motsinsa a wancan lokaci domin tsawatarwa ya janyo masa zargi daga bangarori daban-daban da tararrabin ko dai abin da ke faruwan ya yi masa daɗi ne, ko kuwa yana da halin ko in kula dangane da cin zarafin arewawa a yankinsa. Abu na biyu shine jin motsin bincikar fam ɗinsa da ke kunshe da bayanan kadarar da ya mallaka lokacin da kenan ya mulki jihar Lagos a tsakanin 1999 zuwa shekara ta 2007 a matsayin gwamna, da hukumar EFCC mai yaƙi da almundahana ta fara neman bahasinsa daga hukumar ɗa'ar ma'aikata domin dai bincikarsa a kai. Shin idan babu rami, me ya kawo rami ne? Duka waɗannan tambayoyi dai yana a cikin dalilai da masu hamayya da APC a Kano ke jin cewar ko da a ce tallan Tinubun gwamna Ganduje ya ɗauko ga Kanawa, abu ne mawuyaci kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu. Tunda dai Bahaushe na cewa idan maye ya manta, to fa uwar aya ba za ta taɓa mantawa ba.
Yadda ka san ana neman burgu, haka Hausa Fulani suka zama a yankinsu na Yarabawa. Yau kwana 48 da daina yin wannan abu, amma kiri-kiri aka zo aka kawo Tinubu dan kamfen a zo a sai da shi a jihar Kano da arewacin Najeriya. Ina gaya wa duk waɗanda suka ɗauko tallan Tinubu, ba tallan turmi suka ɗauko ba, ba a san abun ma da za a kwatanta shi ba wajen ƙin siyuwa da zai yi a gun talaka. Lokacin da muka yi gobara a jihar Kano, 'yan uwanmu a Jambulo suka asara kuɗi sama da naira biliyan 10, bai zo ba, bai kawo naira ɗaya ba, bai mana jaje ba. Yan uwanmu da suka yi gobara a Kwari, bai zo ba, bai mana jaje ba. Yan uwanmu da suka yi gobara a Dawanau, bai zo ba, bai mana jaje ba. Duk abin da ya shafi al'umma Kano, Ahmed Bola Tinubu bai taba zuwa ba, sai yanzu ake so a je a ɗauko shi a zo a sai da shi, saboda ga mu al'umma ba mu san me muke ba. Sannan ina so in tambayi duk wanda yake so a yi Ahmed Bola Tinubu, mu a tunaninmu da izo Kano, ko zai buɗe asibiti, ko zai buɗe jami'a, ko 'ya'yan talakawa zai yayi da ya ibi ya kai ƙasashen waje, ko ibiya musu kuɗin makaranta a jihohinsu ko a nan gida Najeriya. Babu abin da Ahmed Bola Tinubu daidai da bulo tun daga Kamba jihar Kebbi sai ka je Haɓaɓura jihar Jigawa, Ahmed Bola Tinubu ba shi da shago guda ɗaya wanda ɗan talakan Hausa Fulani yake iya amfanarsa. Tun daga Maiduguri sai ka je har Adeja, ba wani shago ko mota ko wani abu wanda zaka nuna na Ahmed Bola Tinubu wanda mutumin arewa Hausa Fulani ko musulmanmu ko kiristocinmu wanda suke amfanarsa. Amma kwaɗam saboda ba mu da shugabanci shine aka je aka ɗauko shi za a yi kamfen da shi. To ina so in gaya wa inda suka ɗauko Ahmed Bola Tinubu, musamman a nan jihar Kano, yau in ka shiga cikin gari in ka ji abin da al'umma suke faɗa, maganganun ba su da kyau. Al'umma sun gane ba za su yi harkar ba, don haka suna wahalar da kansu.
Honorable Anas Abadala kenan, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar APC da ke hamayya cikin gida a nan Kano.
Wannan ta sa muka jefa wa kwamishinan raya karkara a nan Kano, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tambayar yadda suke jin cewa Tinubun zai amsu ga Kanawa ma damar ya zo da buƙatar neman haɗin kai da kuma goyon bayan Kanawan a wacce kaka ta muna fata, tare da cewar akwai wancan zargi na tsamin dangantaka tsakaninsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko da yake ya fara da yin bangajiya ga dukkanin waɗanda suka samu halartar wannan taro.
Ina so in yi amfani da wannan dama in taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje murnar karɓar manya-manyan baki wanda yi a wannan kwanaki guda 5 zuwa 6. Na ɗaya, akwai babbar masabuka ta ƙasa wanda aka yi a nan Kano, wanda ya tura mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, aka yi lafiya aka gama lafiya. Na biyu, akwai taron majalisar sarakuna masu daraja ta ɗaya na duk ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Abubakar Sa'ad, shi ma an yi lafiya an gama lafiya. Na uku, tambayar da kai min, mai girma jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya kawo taronsa da isaba na shekara 12 ina irin wannan biki na tunawa da haihuwarsa, kuma dukkanin shekarun nan yakan sa take na wannan taro nasa, wanda wannan taken wannan taro shine haɗin kan ƙasa. Kuma shi ma mai girma shugaban ƙasa abin da ya faɗa, ya yi yaƙin basasa, kuma yana so ƙasa ta ci gaba da ɗorewa, ba zai yarda da duk wanda zai yi kirari na raba ƙasa ba. So duk fassarar da mutum zai yi cewa dama siyasa ne, a dama a cikin siyasa ake, idan ma an yi wata fassara ya yi, an yi taro lafiya an gama lafiya. Ita take ba 'yan Kwankwasiya nadama, musamman jagoran Kwankwasiya, ya ga mai girma gwamna yana gaba-gaba, kuma Allah ya maɗaukaka Ahmed Bola Tinubu ya duba ayyukan da mai girma gwamna ya yi. To irin wayannan abubuwan su ne wayanda aka zo aka yaba mai girma gwamna kuma ya karɓi babban taro. Duk fassarar da mutum zai yi, ya yi fassara. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje jagora ne, kuma mai son haɗin kan ƙasa ne, kuma mai son ci gaban jihar Kano ne, kuma babu wanda ya isa ice wani ne ike da cancanta sai lokacin yayi. In an faɗa zai ba mu umarni, kuma za mu fito mi talla mu kuma ce ga namu, kuma in Allah yadda za a ci a ƙasa, za kuma a ci a jihar Kano da yadda Allah. Duk abin da za a faɗa a faɗa, mai girma gwamna ya yi nasara.
Amma ya kwamishina yake kallon tafiyar, tunda yanzu ana maganar cewa dangantaka ta yi tsami tsakanin shugaba Muhammadu Buhari da shi Bola Ahmed Tinubu? Dole watakila wani mai sauraro ya ce za a zaɓi abokin tafiya ɗaya kenan, ko dai Buhari ko Tinubu.
Kamar yadda ka faɗa a bakinka nake ji, domin ni ban san da dangantaka ta yi tsami ba, domin da ta yi tsami a ce mai girma shugaban ƙasa kuma shine fa ya buɗe wannan babban taro ta intanet da shi da mataimakinsa. To kaga idan an ce akwai tsami, daga ganin inda aka zo ga mai girma shugaban ƙasa, ga mataimakinsa, ga shugaban majalisar dattawa, ga speaker na House of Rep, sannan kuma ga uwa uba shugaban jam'iyya na riko, ni ina ganin babu wani tsami da ta yi. Da Allah ya sa da tsami, ai ba za ka ga shugaban ƙasa ya zo ya buɗe wannan abin ta intanet ba. Kai dai ka jira 2022 al'amura su fito inda gabas take da kudu da arewa, in Allah iya da za mu fito kuma za mu yi bayani.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, kwamishinan raya karkara na jihar Kano. To amma ga masu hamayya a cikin jam'iyyar PDP irin su Honorable Umar Haruna Doguwa, cewa suke yi ba abin mamaki bane idan gwamnatin Kano ta ɗauko dillancin tafiyar Tinubu ga 'yan jihar, domin ba yau ne farau ba da suke bayyana aƙidarsu ta san dukkanin wani abu da Kanawa suke kyamata.
Ta wannan gwamnatin abin da ta fi kwarewa da iyawa shine kin abin da talakawan ta suke so. So duk lokacin da talakawa suka ce ba sa son abu kaza, to lokacin ma wannan gwamnati take da zagewa, tana dagewa cewa sai ta yi wannan abu. Amma ala kulli halin, tunda jama'a suna sauraro su ji me za a ce, kuma aka yi wannan tambayar, bari in ce mutane suna kin wannan abin ne saboda dalilai da dama. Sannan kuma sanin asali aka ce shi yasa kare ya ci alli. Duk wani aka ce da kai Yarabawa za su yi biki, to abin da aka sani shine za a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye. Sannan kuma wannan mutum ma da ake tunanin za a karrama kwanan nan, ibtila'i yayi ta samun mu Hausawa a ƙasar su, amma ni ban taɓa jin rana ɗaya da ya fito ya yi Allah wadare da abin da ake yi ba. Hasali ma idan ka ce waye ya fi ƙin ɗanmu da ya zama shugaban ƙasa, ɗan Kano Janar Sani Abacha, zan sa lissafi da wannan mutum. Kuma duk da cewar shi mai girma gwamna yana daga cikin wanda suka ci moriyar wancan mulki na Janar Sani Abacha, amma duk wani jamhuru babu waɗanda suka zake a gaba aka yi wa marigayi Sani Abacha fiye da su waɗannan mutane da ake so yanzu a karama a gidan gwamnatin jihar Kano, katanga da katanga da gidan Janar Sani Abacha. Sannan kuma.
Yanzu a ƙasar Yarabawa babu wani ɗan ƙasa ɗan Najeriya da za a ce kamfanin suna nan suna ba da aiki sama da kamfanin Dangote ko Abdul Samadu. Amma taɓa ji ko a Egun ko Ondo ko Ekiti ko Lagos ko Oyo ko duk ƙasashen Yarabawa, ban taɓa jin jiha ɗaya ta zo tana bikin tuna ranar haihuwar ɗaya daga cikin wannan mutanen ba. Wannan ya fi morar su, balle mu da ba ma morar komai, ba musamman abin da ake ba ko ba ma ganin wani ba ƙasa.
Honorable Umar Haruna Doguwa. Kwada yake Shehu Isa Direba, babban mataimaki na musamman ga gwamnan akan harkokin yatsa labarai, cewa yake yi ayyukan raya ƙasa da kuma gina al'umma da gwamna Ganduje ke yi shine ya haifar da wata ziyara da Tinubun ya kawo nan Kano.
Ban yi mamaki ba, domin kalaman nan sura suna daɗa fassara zargin da ake masa na cewa a wani ɗan takara ne a gabashin Najeriya yake ɗaukar nauyinsa, ya sa shi yake rigingimu irin waɗannan domin kawo jam'iyyar APC da gwamnatinta na ƙasu. Amma mu a wajenmu wannan ziyara da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya kawo jihar Kano a girmamawa ce ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma gamsuwa ce da shi Tinubu yayi cewa duk gwamnonin Najeriya ba gwamnan da yi aiki don talaka irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Na ƙalubalanci shi wannan mai wannan magana ya gaya min a tarihin gwamnonin jihar Kano wani mashahurin mutum ne kusa a ƙasa irin Bola Ahmed Tinubu i taɓa zuwa jihar Kano i kwana 3 a wajen gwamna.
Amma ana alamta cewar da can abubuwa da dama ya faru a jihar Kano duk ba ga ƙeyarsa ba, sai yanzu da ake ganin watakila wancan zargin ya iya tabbata.
A duk wanda ya san Tinubu, duk abin da ya faru a jihar Kano na jaje yana zuwa mana.
Kamar me da menene wanda aka yi?
Abubuwa da yawa, marigayi ɗan masanin Kano ya rasu, Tinubu ya zo. Banda gobara da aka wa 'yan Kano, Tinubu ya zo ya jajanta wa mutanen jihar Kano. Wannan ina gaya maka ya nuna nagartar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine zakaran gwajin dafi a gwamnonin Najeriya na wajen aikace-aikace da ike wa talakawan jihar Kano.
Honorable Shehu Isa Direba, guda cikin babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano akan harkokin yatsa labarai. Kamar yadda aka ji, majalisar zartaswa ta jihar Kano ta amince da kashe naira biliyan 8 da miliyan 980 da 303,460 da kobo 63 domin gina sabuwar gada mai hawa uku akan titin Maiduguri da ke kusa da gidan mai na NNPC a Kano. Kwamishinan yatsa labarai da al'adu na jihar, Comrade Muhammad Garba, ne yake bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a yau Talata. Ya ce aikin gada da a turanci ake kira da interchange an sanya mata sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ke a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin Kanan domin rage cunkoson ababen hawa a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Kwamishinan ya kuma ce majalisar ta amince da ware kimanin naira miliyan 44 da dubu 300 domin dai shirin tantance kwasa-kwasai a kwalejin nazarin aikin gona ta Audu Bako da ke garin Ɗanbatta. Kan wannan batu, SSA Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa ya ce akwai buƙatar yaba wa gwamnatin kan wannan namijin ƙoƙari da ta yi wanda ke da alaƙa ta kai tsaye da harkokin tattalin arziki a jihar. Saɓanin kalaman tsohon gwamna Sanata Rabiu Kwankwaso na suka akan aikin gadar.
Kuma in ka duba za ka ga cewar kishi ne irin na da ta Abdullahi Umar Ganduje, yadda ya yi gadoji wanda gadojin nan da ya yi sun zarce irin gadojin da tsohon gwamna Kwankwaso ya a jihar Kano. Idan tsohon gwamna Kwankwaso ya ce gada ba ta da amfani, me isa ya yi gada ƙofar Nasarawa, wadda gadan nan ta ƙofar Nasarawa an yi ta ne babu manufa? Idan ka duba za ka ga cewar fuka-fukan gadan nan ba a yi su a daidai ba, kuma ana magana gadan nan ta tsatsage, kuma za ka ga gosulo, ba a taɓa yin gadar da ake gosulo a kanta ba sai gadar tsohon gwamna Kwankwaso ta ƙofar Nasarawa.
Wai magana yake cewa yanzu al'ummar jihar Kano ba gada suke buƙata ba, akwai abubuwan da ya fi gada muhimmanci, me zai hana ba za a mai da hankali a kansu ba?
Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna ɗaya tilo wanda ya inganta ilimi a jihar Kano, wanda ya fi yadda tsohon gwamna ya gabatar da harkar ilimi a jihar Kano. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kishinsa na jihar Kano ya ƙara tafiya inda shugaban ƙasa yake, wato aka ba da approval na harkar wannan makaranta tana nan ana gina ta a garin Ganduje Science and Technical. Idan ka duba zaka ga akwai makarantu na tsangaya wanda lokacin Jonathan ya ƙirƙire su, amma tsohon gwamna Kwankwaso ya tafi ya bar su. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yadda yake da kishin ilimi ya dawo da su. Waɗannan makarantun tsangaya su ne wanda a garin Bunkure akwai, a garin Madobi, kuma akwai ɗaya wadda take wato a garin Bagwai. Yanzu ana nan ɗalibai suna ci gaba da karatu a jihar Kano.
To ma yayin da Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa ke baiwa gwamnatin kariya dangane Da wannan aiki na gada. Su kuwa Kwankwasawan ɗorawa suke da faɗin cewar aikin gadar ba shine abin da Kanawa ke buƙata ba a gabar da ake wa harkokin ilimi kisan gwani, kamar yadda Muzammil Lulu ke shaida wa duniya.
Yau babban takaici, makarantunmu na firamare, makarantunmu na sakandire ba bulok bulok, yara a ƙasa suke zaune. Harkar ilimi ta riga ta daɓarɓare a jihar Kano. Ya ilahi, sai ka ce ba mulki na dimokuraɗiyya ake ba. Duk ɗan da ya fito daga gida aka tashi daga makaranta, kullum sai yaro ka sai masa kilin ya wanke kayansa, kamar wanda ya birgima a kan yashi. Abin da ya sa muke kira, an ɗauko gada ana cewa za a yi gada na biliyan 9 na kaza. Wannan abin da ake, al'ummar jihar Kano ba sa buƙatar sa.
Haka su al'ummar jihar Kano suka gaya ma.
Sosai bagwa a inganta mana harkar ilimi. Abin da yasa nake son gaya ma, yau fa yara sun gama common interest, amma yau yaran nan ga baki ɗaya sun yi zaman dabaro a gida. Ya ilahi, wani irin tsari ake yi na wannan gwamnati? Kuma ka duba gani, an ce ilimi kyauta, yau kuɗin PTA fa a jihar Kano can akai an daina ya, amma yanzu wannan gwamnati ta ce ma a karɓi wannan kuɗin, sun na ce ma a karɓa. To yasa muke kira da gwamnati mu a zo a gyara mana harkar education, harkar ilimi a jihar Kano. Idan mu iyayen yara an ce mu biya kuɗi, za mu biya kuɗi domin a gudanar mana da aikace-aikace a cikin makarantu.
Matashi Muzammil Lulu kenan bakon kwashe daga PDP a yankin ƙaramar hukumar Gwale. Da wannan za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Fagge da Tajuddin Mai Bishara ke yabawa da ƙoƙarin wakilinsa a zauren majalisar ƙasa Honorable Aminu Suleiman Goro ta fuska sauke nauyi da al'umma suka aza wuyansa, domin a cewarsa babu inda ayyukansa na zahiri ba su karaɗe ƙaramar hukumar ba.
Na kai ziyara bazata a buɗaɗɗiyar jami'a. Cibiyoyi biyun da Kwamarar Aminu Suleiman Goro ya kawo karamar hukumar Fagge. Irin yadda naga 'ya'yan talakawa na ta tururuwa wurin registration, abin sai ya ɗaure mun kai. Ba magana muke ta aikin mazaɓa mazaɓa, ai mun girba aikin mazaɓa, ya dai aikin layi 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 layi. Yanzu kusan na kalubalanci duk mai magana ya duba ya gani a karamar hukumar Fagge yanzu babu layin da babu aikin Kwamarar Aminu Suleiman Goro.
Layi baka ce?
Layi ni nake faɗa ma, ni Tajuddin Mai Bishara.
Kama daga mi?
Ka je idan babu sola zaka samu an yi musu titi, in babu titi an ba wani ɗa na layin aikin yi. Da haka nake so in ƙara faɗa wa tsohon amini na a zamanin jam'iyyar ANPP, wato Umar PA, da kake cewa wai ba da ayyuka da ake yi kamar wai propaganda ce. Ni kuma na san in banda dai kana neman kujerar supervisory councilor kake wannan bambadancin, kai ka san ba haka labari yake ba. Amma a tambayi Sani Abdullahi, kanin kaɗan cikin gidanku, kai ka karɓi ofar ka bashi. In kuwa da propaganda ce, a je prison service za a tabbatar da magana da na faɗa gaskiya ce, dan anan yake aiki.
Tajuddin Mai Bishara daga yankin ƙaramar hukumar Fagge. Shi kuwa Sani Yalo Gujiya ya zo ne domin yi wa wakilin Nasarawa a majalisar ƙasa ta Sani dangane da lalacewar titin Kawon Alhaji Sani a dai wannan yanki domin sauƙaƙa wa al'ummar ƙaramar hukumar.
Dole ne mu fito mu gaya maka gaskiya, domin mun je Kawon Alhaji Sani mun ga irin halin da suke ciki na rashin hanya. Don haka shi wakilin wakili Nasiru Baba na Begu shi muke jin kunya, shi muke wa kara, amma dole ne mu fito mu gaya maka gaskiya. Wannan sola da ka sa ba ita i kamata kai ba, titin nan dai shi i kamata kai musu. Domin ina so in tabbatar da dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa, idan baka san inda ake harkar titi ba, ka je ka tambayi dan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa, zai gaya maka inda ake harkar titi. Wannan titin da yake Kawon Alhaji Sani kwata-kwatansa bai fi kilo 10 ba, amma dan majalisar Dawakin Kudu da Warawa ya yi titi ya fi ƙarfin kilo 100. Kuma abin da zai baka sha'awa, titin nan na kare masa kallo kudu da arewa, ba inda za a yi lambatu, ba inda za a yi rusau, kwalta kawai za a zuba. Don haka muna kira ga dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa, ka zo ka fitar da al'ummar Kawon Alhaji Sani daga cikin wannan halin da suke ciki.
Amma ba aikinsa bane yin titi ko?
Gashi na gaya maka ga aikin da dan majalisar Dawakin Kudu da Warawa yake yi, ka ce ba aikinsa bane. Idan ba a yi wannan hanyar ba, Sala Kala Kawo da ka yau mun yanke zumunci da kai, ba zan ƙara zuwa Kawon Alhaji Sani ba. Kuma muna kira da mai girma gwamna, idan dan majalisar nan na tarayya na Nasarawa ya gaza ba zai aikin nan ba, to mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a taimaki al'ummar Kawon Alhaji Sani domin suna cikin wani hali na rashin hanya.
Matashi Sani Yalo Gujiya. To amma wani hannun wakilin Nasarawan Nasir Ali Ahmad muka jiyo ya ƙaddamar da wani aikin koyar da waɗansu daga cikin matasan ƙaramar hukumar aikin gyaran wayar hannu domin dai dogaro da kai. Baban gida Yakubu Ja'oji na a cikin waɗanda suka amfana, ya yi godiya a madadin sauran 'yan uwansa matasa.
Na samu damar shiga wannan shiri ne bisa nagartattun mutanen da muke da su a ƙaramar hukumar da nake ciki. Sakamakon wannan nasara da wannan ɗan majalisa na Nasara Honorable Nasir Ali Ahmad ya kawo wannan program din, duba da an jima ana yi, amma kasancewa yanzu an samu ɗan majalisa inda yake ja, yake da tunani, yake da hangen nesa, ya je fatin ya yago ya kawo mana wannan tsari a wannan ƙaramar hukumar Nasara. To ba ma 'yan Nasara kaɗai ba, mu ma makwatan Nasara gashi mun zo muna amfana da wannan program din, kuma alhamdulillah zai taimaka mana wajen tabbatar da mun zo na da kafafun mu, domin wannan harka waya yanzu a duniya Ma ana amfani da waya gaba ɗaya. Ni abin da na kware akai gaskiya, duk abin da yake ido zai iya ganin sa a waya, an Allah zan iya kwance shi, kuma zan iya tabbatar da cewa na duba na ga matsalar da waya take ciki wajen tabbatar da nasarar gyaranta. An ba mu kayan aiki niki niki har da safa, yanzu kuma gashi za a zo a ba mu rumfa wadda aka kawo mana ita kusan shekara 10, za mu zo mu ci gaba da aiki. Ni shawara da zan ba jama'a shine wannan harka ta siyasa in ga nutsuwa ana tabbatar da an samu mutane zatattu masu tunani, masu hangen nesa, wanda ba kullum tunanin su arzuta kansu ba, kullum tunanin su ya za a yi jama'a su amfana. Kana ganin da wannan program ɗin kusan shekara 10 ana yin sa, amma yadda mu ji labari a kudu yake, amma jajircewa da tunani na wannan dan majalisa da kuma wannan darakta nasa da kuma wannan coordinator Faisal, magana ta gaskiya sun yi ƙoƙari wajen tabbatar da nasarar wannan abubuwan da muke ciki. Ni ma ina da irin wayannan mutane a karamar hukumar ta, musamman irin su bai siya na yanzu Honorable Shamsu Abdullahi Suka Hadami, mutum ne mai hangen nesa.
Baban gida Yakubu Jawoji daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Shi ma yayin kammala wasan ƙwallon ƙafa da ya sa a yankin ƙananan hukumomin da yake wakilta na Ranar Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabiru Alasarurin mun jiyo yana bayyana farin cikinsa dangane da yadda aka yi aka kare lafiya ba tare da wata hatsaniya ba a yin wannan wasan ƙwallon ƙafa da aka gudanar.
Kimanin wata 3, Allah cikin ikonsa da mu aka zo aka buɗe ta, da kuma dukkanin yawancin shugabannin nan kowa ya zo kwantata shi, gashi an zo wasa na ƙarshe. Babban abin da na fi jin daɗi shine babu wata rana da aka yi rigima tun da aka sa wannan wasa na kofin Turakin Rano, kulabluka guda 18, kuma yau gashi Allah cikin ikonsa an zo an buga wasan ƙarshe, kuma ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukumar Rano Allah cikin ikonsa ta yi nasara ta ɗauki wannan kofi, ina taya su murna. Sannan ƙaramar hukumar Bunkure ita ta zo na biyu, ina taya ta murna. Sannan kuma Lausu da Maɗaci su kuma Allah cikin ikon suka zo na uku, su ma muna taya su murna. To na ba na Kibiya na huɗu, kuma mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, kamar yadda na faɗa a dazu jiya muna tare da shi, kuma na gaya masa wannan final da za a yi, kuma wannan tsare-tsare za mu ci gaba da yin san Allah yadda. Kulalluka 150 da suka amfana da wannan kayayyakin wasa, sauran ma wanda ba su samu ba a rubuto mun su nan gaba kaɗan, Allah da su ma kowa za a tabbatar da cewa an bashi.
Right Honorable Kabiru Alasar Rurum, wakilin al'ummar Rano Kibiya da Bunkure a zauren majalisar ƙasa. Su ma dai mutanen Tarauni faɗi suke tun da suke aikin wakilci a majalisar ƙasa ba su taɓa samun dacen wakili da a koda ya sheko ba suke a buɗe ba irin Honorable Hafiz Kawu Ibrahim, kamar yadda Umar Abdullahi Babayo ke tabbatar wa duniya yayin ƙaddamar da aikin hanya a mazaɓar Tarauni da wakilin ya samar musu. Umar Abdullahi Babayo daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Kamar yadda aka ji, a yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi balaguro zuwa ƙasar Ingila domin ci gaba da kula da lafiyarsa. Jim kaɗan kenan bayan da ya kammala taro tare da hafsoshin tsaron ƙasar a fadar mulki da ke Villa Abuja. Mashawarcin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan harkokin tsaro, Baba Gana Monguno, ya shaidawa manema labarai cewar Buharin ya umarce su ne da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun zakulo 'yan ta'addan da ke bata hankalin dare wajen ganin sun rura wutar ta'addanci a ƙasar nan tare da masu ɗaukar nauyin su a duk inda suke. A cewar Buhari, wajibi ne doka ta yi aikinta akan dukkanin waɗanda suke ɗaukar nauyin tashe-tashen hankula a ƙasar nan, domin dai gwamnati ba za ta lamunci ci gaba da zubar da jinin al'umma ba waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki, Ibrahim Isaac dan uwa Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman Sagagi. Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.